أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 5 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 18 da biyu, 18 ga watan biyu, shekara ta 2021. Sannan muna cikin littafin Sunani Ibn Majah. Za mu tashi babi na biyu a ciki, shine babu ta'zima hadisi Rasulullah, babin girmama hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaurar magana ga wanda ya muƙaba ya saba wa maganar Annabi. Kaji hadisan da zai kawo ma kenan, wanda suke nuna mana, an gane, girmama maganar Annabi da kuma me, da kuma duk wanda ya saba wa maganar Annabi, aka faɗi maganar Annabi ya saba mata, to a kaurara azaba a gare shi, a kaurara magana a gare shi, a kaurara hukuba a gare shi. Shine wata galizi da kaurarawa ala man aradahu, ga wanda ya musa, ga wanda ya sabawa maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba, haddathana Zaid bin al-Hubabi, an Muawiyah bin Salih, haddathana al-Hasan bin Jabir, an al-Miqdam bin Ma'adi Yakriba al-Kindi, ya ce anna Rasulullah, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, Annabi ya ce yushakur rajulu, ya kusa a samu mutum muttaki'an, yana kishingide, ala arikatihi, akan gadansa mai kyau, gadansa mai martaba wanda aka ƙawata shi, wanda yake nuna hakan, ya ce yana nuna wato mutane ne masu ashabu tarafi wadda ati, wato gado, in an ce arika, gado na adoma, yana nuna ma'abota wato fantamawa da jin daɗi da lazamtar gida, ba ruwansu da karatu, ba ruwansu da zuwa makaranta, kawai yana kan gadansa na jin daɗi. Yuhaddasu bi hadisin, a bashi wani labarin hadisi, min hadisi, daga hadisi na, fa yaqulu, sai ya ce bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla. Kaga dama annabi cewa yushaku, annabi cewa iya kusa, gashi abin ya zo. Ya ce bainana wa bainakum kitabullah, abin da yake tsakaninmu da tsakaninku mu alqur'ani kawai, bai mai yadda da wata magana Annabi ba. Haka zai ce mu alqur'ani kawai. Fama wajadana fihi, abin da muka samu a cikin alqur'ani, min halalin, na halali, istahalalnahu, mu ma sai mu halatta shi, sai mu ce ya halatta. Wama wajadana fihi, abin da muka samu a cikinsa, min haramin, na haramin, harramanahu, sai mu haramta shi. Mu wa mu da wata maganar Annabi, wa iyazu billahi. Haka zai ce, saboda yana zaune akwai daƙiƙanci, akwai jahilci, an gane, ga fantamawa, ga wadakawa. Ashabu di'a wa tarafi allazina lazamul biyuta, wanda za ka gansu a cikin gida, an gane, walam yatalibu ilma, ran baro su da ilimin addinin Allah. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ala, tsawatarwa ce, ala, jan hankali ne, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Wa inna ma harrama Rasulullah, tabbas da abin da Annabi ya haramta, misal ma harrama Allah, daidai yake da irin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta a cikin Alkur'ani. Abin da ya tabbata da maganganun Annabi, hadisan Annabi sahihai, Annabi ya ce abu kaza haramun ne, ya zo daga bakin Annabi, hadisi ya zo mana ingantacce daga bakin Annabi, Annabi ya ce abu kaza haramun ne, daidai yake da abin da Allah ya haramta a cikin Alkur'ani. Jama'a, ku ji batun nan fa. Yushaku, yushaku, in ji Annabi a nan, in ji malam masu shiri, ya ce yushaku rajulu muttaka'an, ya ce shi akasarin idan fi'ilan aushaka ya zo, da kada ne, da karaba, da aushaka, Suna daga cikin af'alul muqarabati, haka ake kiransu da nahu a nahu af'alul muqaraba, fi'ilai ne da allati tadullu ala wuqu'i qurbil khabari, suna nuna labarin da kake bayarwa to fa faruwarsa ya kusa, ya kusa faruwarsa. Duk inda aka ce kada, aka ce karaba, aka ce aushaka, an gane, ka ce yushiku, shine wannan ai. Na fata an gane, guda uku ne rak. A ka'ida, an gane, sukan zo da fi'ili mudari'i ne wanda yake za a yi mara ainihin wato za shine zai zama labari. To amma anan sai ya zo da muttaki'an, muttaki'an in ji malam ya ce, amma ya zo a lafazin Alhafiz Alhakim a cikin Mustadrak cewa yushakur rajulu an yaqa'ada, kaga ya zo kenan. Dama a ka'ida an ce aushaka, to lalle labarin ta fi'ili mudari'i ne muqtarinan bi an, aga an gwama shi da an, an gane, aushakar rajulu an yaqa'ada ko yushikur rajulu an yaqa'ada ala arikatihi, lafazin da ya zo da shi kenan. Yace wannan shi yafi yawa dama, amma a share kalmar an ɗan kalilan ne a larabci, amma ana samu, kuma ya halatta an yi, ana samu a ce yushikur rajulu sai ka ce ya qa'udu maimakon ka ce an ya qa'ada din. Dan Allah ana gane lalle an za ta biyo bayan sa, wannan shi yafi yawa. Sabanin idan kada ne ko karaba, kada da karaba ba a sa mata an. An gane, ita karabal qalbu min jawahu yazubu hina qalat wushatu hindun gadubu, karabal qalbu min jawahu yazubu, ita ba a sa mata an, da sai a ce karabal qalbu min jawahu an yazuba. Da Allah ana ganewa, amma karabal qalbu min jawahu yazubu hina qalat wushatu hindun gadubu. Kaje batun ina yaro na haddace baitin nan malam, sanda muke karanta alfiya, amma kaje yanzu yazo akan da kada da karaba ne da aushaka. Karaba nan tana da ma'anar kada ne, ba tana nufin na bakin ciki bane, a kiyaye. Shine hikimar larabcin malam, ka kiyaye. Karaba nan ya karibu ne, karaba kuruban, wannan shine masdarin sa. Karaba ya karibu min babin daraba ya darbu ne, kuruban wannan na kusanci ne, daidai yake da ma'anar kada, amma na bakin ciki. Karaba ya karubu ne, shi kuma min babin nasara yansuru ne, shine na bakin ciki. Sai ka ce karaban, kaji masdarin sa. Sabanin wannan kuruban shine masdarin karaba, yana ma'anar kada, da shi da ma'anar kada duk ma'anar sa da ma'ana na kusanci. Kamar ka ce karabati shamsu, an gane, lil magibi, rana ta kusa faɗuwa, an gane, ba ana nufin bakin ciki bane, dan Allah ana ganewa. Amma a fi'ili madin za ga duk ɗaya ne, karaba kaga an nan ma karaba, sai dai nan min babin nasara yansuru, nan min babin daraba ya daribu. To a nan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a samu mutum muttaki'an, yana kishingide, ba yana kishingide ba ne, yana zaune ne. Ita kalmar muttaki'an, an gane, wasururan alaiha yattaki'una, kalmar yattaki'u tana zuwa da ma'ana biyu. Tana zuwa da ma'anar yajlisu, ita ta zo a nan a Qur'ani ba na kishingidan ba, tana zuwa da ma'anar kishingida, an gane, tana zuwa da ma'anar zama. Malaman tafsiri sun ce waccan ta zo da ma'anar, an gane, wasururan alaiha yattaki'una ay yajlisuna, anan ma yajlisuna ake nufi, muttaki'an jalisan ake nufi. Kar ka ɗau ma'anar a kishingidan, ina fatan an gane. Ala arikatihi muttaki'an, yana zaune, yana zuwa da ma'ana biyu ne, amma mafi yawan mutane sai su ɗauki na kishingidan, da shi suke faskarawa, da shi suke fassarawa. Ka sani yana da ma'ana biyu, yana zuwa da ma'anar kishingida din, a zauna dan kishingida, yana zuwa da ma'anar zama, an gane. Wa a'taddat ko, an gane, lahunna muttaka'an, nan ma muttaka'an abin zama ake nufi, an gane, majalisan abin zama, abin da za su zauna, muttaka'an mazauni ake nufi, shine nan wajen, an gane. Nan kuma muttaki'an siffa ce ta fa'ili, kada in samu wani mutum, ina fatan an gane, ya kusa malam da rasuwa Annabi ba dadewa, ba dadewa. Wannan abu daman ba an ce ma yushaku ayushaka ba, an gane, tadulla ala qurbi wuqu'il khabari. To Annabi yana rasuwa khawarijawa suka bayyana, Annabi yana rasuwa ba dadewa rafidawa suka bayyana, su ne masu zagin sabbai, yan shi'a kenan. Waɗannan mutane guda biyu su ne masu yadda da cewa sai abin da ya zuwa Qur'ani, ba ruwansu da hadisi. Har yau dan shi'a ma bai da hadisan Annabi ba, ga sana na targima da su.
Ko ba ga sanan suna ta bayyana da Allah ana ganewa wannan hadisi. Kaga abin nan daman annabi da kusa kusa, an gane, dan ba dadewa su sai da na Ali, an gane, su suka rinka rigima da su. An kiyaye da kyau ko? An gane, in suka faɗi abin da Allah ya ce ƙarya ne, su ƙaryata su suke yi. Tun a wannan lokacin khawarijawa suka ringa ganyanka sabon annabi, rafidawa suka fito masu zagin sabon annabi, da khawarij da rawafidu akan su wannan hadisin yake magana. Ba su yadda da hadisan annabi ba har yau har gobe. Kuma za su ce bainana wa bainakum, haka suke cewa har yau har gobe, kitabullahi, mu kawai da alqur'ani muka yadda da shi. Ana ganewa? Ma wajadana fihi, abin da muka samu na alqur'ani, min halalin istahalalnahu, shi kare za mu yadda shine kawai halali. Wa ma wajadana fihi min haramin haramnahu, abin da muka samu na alqur'ani na haramun shi za mu haramta. Annabi ya ce ya kusa, an samu gashi kuwa. Na gaya muku annabi yana rasuwa aka fara tun daga wani lokaci, shekara 1400 da wani abu bayan hijirar annabi, har yau akwai su, akwai hawarijawa, akwai rafidawa. Ba su yadda da alkur'ani ba kawai, ba su yadda da maganganun annabi ba, sai kawai zahirin alkur'ani. Alhali hadisan annabi su suke. Sai annabi ya ce ala, ku saurara ku ji abin da aka yi min wahayinsa. An gane, shine ala, ku saurara, wa inna ma harrama rasulullah. Anan akwai a'idi da aka share. Idan an sami sila, silatul mausul, idan an samu allazi, ma nan ta zo da ma'ana allazi ne, an gane ko? To za mu samu silatuha. Silatuha shine harrama, an gane? Wa inna ma to harrama rasulullahi shine silatuha. To idan ya zama fi'ili ne, dan kuna dan yin nahu sai sa nake dan wannan bayanin. Wannan za alhamdulillah an buɗe makaranta ta nahu jama'a, an gane, wanda duk ɗalibin hadisi yana da kyau ya rinka zuwa, an gane, dan shine zaka fi fahimtar alqur'ani, ka fi fahimtar hadisin annabi. To ya halatta, ya juzu hazafal aidi idza kana amiluhu fi'lan, fi'ili ne kuma fi mahalli nasabin, shine kamar a nan wajen idan muka sami amili wanda ya zo a matsayin silatul mausul din, ana ganewa ko? Sai ya zama fi'ili ne, kuma fi'ilin sai ya yi me? Ya zamo fi mahalli nasabin. To a nan wajen ya halatta a share aidis sila din. Anan wajen shine ala wa inna ma harramahu rasulullahi ne, hu ɗin nan shi aka share, ya halatta a share. Ina nan da yawa a larabci da ana yi, gashi nan ma wadda aka rabbuka wa ma qala da shauran ire-iren su da ana yi. Wa inna ma harramahu rasulullahi mislu ma harramahu Allah ne, misla ma harramahu Allah. Dan Allah kuna ganewa? Wannan hudun shi aka share a nan, ya halatta. Da Allah ana ganewa? Ya halatta. Kuma an bayyana shi ma ya halatta. An gane, ana share shi ne lil ijazi, dan takaitawa. Amma ka sani nan akwai silatul mausul da aka share, shi ne hu. Da abin da annabi ya haramta shi, an kiyaye, gaga ga zaka fassara, da abin da annabi ya haramta shi, shi ɗin nan shi aka share. Ko ba shi ba ne muka ce ma harramahu? To amma tunda mun gano shi akwai shi, an gane wannan, sai ka kiya irin waɗannan suna nan da yawa. Inda ake gane sai idan aka samu sila mausuli, ismul mausuli, sannan aka samu amilin fi'ili ne, kamar nan harrama, kun ga fi'ili ne, an gane, sannan fi mahalli nasabin, domin harramahu rasulullahi, yanzu rasulullahi ya zama fa'ili, ina mafa'ulin bihi? Hu. Ko ba haka ba ne? Harramahu, hu ɗin nan ya zo fi mahalli nasabin, an gane, yake ce zamiri ne mabaniyun ala dhammi, amma fi mahalli nasabin, tunda rufuwa ake, mabani ne. Ala inna ma harramahu rasulullah. Ku sani ya ku al'umma, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi, misal daidai yake da cikin abin da ma harramahu Allah, abin da Allah ya haramta shi a cikin alqur'ani. Saboda haka wannan raddi ake bawa rafidawa da khawarijawa. Ina nuna mana hadisin nan, girmama hadisan annabi. Ba ana magana hadisan annabi ka ringa ɗauka kana ainihin me. Yanzu irin waɗannan mutanen da ka ce annabi ya ce, sai ga suna dariya, dariya za ga suna yi. An gane? Wallahi ta haka za ka fahimci ɗan shi'a. Duk ɗan shi'ar da ka ce mara annabi ya ce, Imamul Buhari ya ce, kawai za ka yana dariya, nauyin ka yake ji. In ba nauyin ka yake ma, a take anan sai narka Buharin zagi. Kuma kurin ya ce a to na rumu da wani hadisai, Hadisan da duk makaryata ne suka rawaito su, wai ya billahi kaji haka zaka ji ya ce ma ake ku kiyaye. Da ka ja fara wannan dariyar, to kaga alama ce ina jin nauyin ka ne. In ba jin nauyin ka, take nan zai gaya ma narka narkan ashar, baƙaƙen maganganu. Wataƙila ya san za ka ƙyale shi ne, ba ka tumurmusa shi ba, wanda kamata ya ka tumurmusa shi ka shakar kai ma. Ina fatan an gane, dan uban kai za gaya za kai. Eh, haka ya kamata kai ma ka shakar, an gane, ka tumurmusa shi a ji rigimar ku tafi kotu. Ya zagi magabaci na ne, ya zagi wanda na yadda da shi a addini na ne. A kwance tushe kuma babu, a kwance tushe ba yadda da shi ba a tsarin dokar ƙasa, ko ba haka ba ne? Haka sai a ja layi. Amma duk an ƙyale, an yi shiru. Na fata an gane, mutanen garin ne latsawa suka yi suka gani akan titi za zo a sa lasifika ana fara akan titi, aka fito suna cewa me, an gane, sai a zagi ainihin wa, sai a ce Allah ya tsine wa Yazidu, sai a ce da uwar da uban. Akan titi muka rinka ji, akan titi gwadawa suka rinka yi don su gani. In an ce da uwar da uban, Mu'awiya ba ake nufi. Waye baban Yazidu? Ba Mu'awiya ba? To akan titi gwadawa suka fara yi, su gaya za ku yi a garin, sai garin sun yi yuru. To sai kuma gobe, an gane, da aka fito sai aka rinka cewa Allah ya tsine wa Banu Umayya. Mun ji duk a garin nan gwada ku suka rinka yi, ya ku mutanen Kanawa. To Banu Umayya fa kai, to ai su ne ginshiƙan sahabban Annabi. Ai ginshiƙan sahabban Annabi duk su ne ma wanda suka dafa addinin Allah. Kai, Banu Umayya garin gajero ma sahabban Annabi a ciki, su sai da na Usmanu, sa Abdullahi dan Amru, sa Amru bin al-Asi, kana ji ba, sabban Annabi mafi yawa. Amma ga suna to alama suka nuna ya kuke a garin, haka suke fara yi dama. Sun ji kun yi shiru, to wata ran kuma sai ka ji ana zagin me, sai ka ji ana zagin sai yana Abubakar din kuru-kuru a garin. Gashi kuma an zaga din, ana yi din kuma. Da Allah kuna ganewa, duk jarraba suka ringa yi akan titina su gaya za ku yi, ba wani action da kuka yi, ba wani abu da kuka yi, ba ku tarwatsa su ba, ba ku yi komai ba. Wa iyazu billahi. Allah ka tsare, Allah ya datar da mu. Don haka wannan yana nuna mana girmama maganar Annabi. Domin kana cewa duk wanda ka na cewa shi ai hadisan Annabi ne kadai masu Alkur'ani ne kadai muhimmi ka yadda da shi, to akwai alamar raini da wulakantar da maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da Allah ana ganewa. To ka sani yadda za mu ga girman Alkur'ani, haka za mu ga girman hadisan Annabi waɗanda suka tabbata suka inganta daga bakin Annabi, kuma wajibi ne kai aiki da su. Ana ganewa da kyau. Allah ya datar da mu. حدثنا نصر بن علي الجهضمي حدثنا سفيان بن عيينة في بيته, ya ce a gidansa ya bar labarin nan. Ana sa'altuhu, ni na tambaye shi, an Salimin abin Nardi, summa marra fil hadisi, sai ya ci gaba da ba mu labari. Qala Sufyan bin Uyaynata ya ce hadisin nan na karbo shi an Salimin abin Nardi aw Zaid bin Aslama, ko kuma daga Zaid dan Asalama. A tsakanin mutum biyun nan dai su suka bar labarin hadisin nan. Suka ce an me, an Ubaidillahi bin Abi Rafi'in ana abihi, daga babansa. Wa kenan? Abu Rafi'in din kenan, sahabin Annabi ne Abu Rafi'in, bararren bawan Annabi ne, maula Rasulullahi. Eh wallahi a ba shi ba ne, ba shi ba ne. An Abi Rafi'in, an gane, ana abihi anna Rasulullah, Abu Rafi'in ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce la ulfiyanna ahadakum. Akwai nuna taukidi ko kada in samu ɗayan ku wa alfa ya sayyida hako sayyida hako ladal babi. Akwai ta kenan Qur'ani wannan kalmar, wai dan ka ringa kiyayewa. Wa la ulfiyanna, kada in samu alafaya, sai suka taras, sai suka samu wajada, shine ma'anar ainihin wato alafa, an gane, wajada kenan. La ajidu, la ulfiyanna, ka ji fada nuna taukidi, kada in samu ɗayan ku muttaki'an, yana zaune, yana da ma'anar zama, yana sha gaya muku ko ba nake shingiɗan ba ne, yana zaune ala arikatihi, akan gadansa mai kyau. An nuna arika nan ina ma'anar sarira, amma nan almuzayyan ake nufi, gado na ado na alfahari. An gane, za a gansu suna mutsukawa, suna fantamawa, suna wadakawa. An gane, da cin mutuncin Annabi da cin mutuncin sabon Annabi, suna ta mutsukawa, suna wadakawa. Ya tihi al'amru, kada in samu wani umarni ya zo masa, mimma amartu bihi, daga umarnin da na yi, ni ne umarnin, aw na haitu anhu, ko kuma na hane shi daga wannan abu, amma in same shi fa ya ƙulu, sai ya ringa cewa saboda ya saba wa sarransa.
Saboda ya saba wa sarransa, ya saba wa abin da yake kai, sai ya rinka cewa ladari mu ba mu san wannan hadisin ba, mu ba mu san wannan maganar ba. Ma wajadana fi kitabillah, abin da muka samu a littafin Allah, ittabana shi za mu bi. Annabi ya ce la ulfiyanna, kada mu samu. To gashi ko ana samu malam. An gane, an hane ka. Me yake nuna mana? Girmama maganar annabi. Indai maganar annabi ka ce ma ta tabbata daga annabi, annabi ya ce yi ko ya ce kada a yi, to a yi, a bari. Amma kada a samu ka ce a ma wajadana fi kitabillahi ittabanahu, mu abin da muka samu a littafin Allah shi za mu bi. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana rasuwa, na gaya ma annabi yana faɗe, suka ce wannan alama ce ma ta me, ta ainihin manƙaba ce, mu'jiza ce. An gane, alamatin ce min alamin nubuwa, daga alamar annabtakar annabi. Domin annabi yana rasuwa, labarin nan da ya ba mu, abin nan da ya faɗa zai faru, zai faru, ya faru. An gane, na ga muku ba daɗewa da rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, hawarijawa suka bayyana, rafidawa suka bayyana, suka rinka kuma kin maganar annabi sallallahu alaihi wasallama, suka rinka inkarin ta. Tun daga sannan abin ya taso har yanzu. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Dan haka abin da annabi ya umarni akai, malamai suka ce nau'i huɗu ne. Abinda ya tabbata dukkansu suna ƙarƙashin wahayi, nau'o'i ne. Na farko al-ahadisul mai qudusiyya, hadisai kudusi. Waɗannan maganganu ne wanda annabi yake faɗa su, amma hadisai ne kudusi tsakaninsa da Allah. Sannan na biyu akwai ma'uriya, ma'ulhima, abin da aka yi wa annabi ilhamarsa. Yana daga cikin abin da annabi ya faɗa, umarni ne na annabi, shi ma wahayi ne, daidai yake da wahayi. Na uku ma'uriya fil manami, abin da aka nuna annabi a cikin bacci, shi ma wahayi ne. Da abin da aka nuna annabi a cikin bacci wahayi ne. An gane. Na huɗu suka ce ma bathahu Jibrilu fi ru'ihi, shine fi qalbihi, abin da mala'ika Jibrilu ya zo ya kimsa shi, ya cusa shi a cikin zuciyar annabi, annabi sai ya faɗe shi, ya ce mala'ika Jibrilu na fafa fi ru'i. Hadisin yana nan sahihi. Sai annabi ce mala'ika Jibrilu yanzu ya mun bayani ko ya mun bosa ko ya furta ko ya cusa mun a zuciyata, shi ma wahayi ne. Waɗannan suna daga cikin nau'o'in wahayi. Ina fata ana gane, duk ina daga cikin nau'o'in wahayi da malamai suka ce ya tabbata. Hadisai da dama kuma duk sun zo, annabi ya yi bayanin su, irin su Imam Bukhari a Kitabul Ilmi, Kitabul Wahayi, da ya kawo waɗannan abubuwa. حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه دقا بابنسا عن القاسم دقا قاسم بن محمد. Na ga muku yana daga cikin sab'atu ko? Eh, al-fuqaha duk ƴaƴan sahabbai ne. An gane, fuqaha sab'a. Shi dan Muhammadu ne, Muhammad bin Abi Bakar. Abi Bakar, an gane, bin Abi Bakar mai As-Siddiq fa. An gane, eh, wazirin annabi na ɗaya. Wazirin annabi na ɗaya. Sai na Umar shine wazirin annabi na biyu. Da Allah ana ganewa, to jikansa ne wannan. Ina daga cikin suba al-fuqaha saba ake kiransu. Shi ya roto karatun nan daga wajen wa? An Aisha ta, daga babarsa Aisha radiyallahu anha. Tace anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce man ahadasa fi amrina hadha, wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'amarin mu, shine addinin Allah, ma laysa minhu, wanda ba shi daga cikin addinin, ba shi da tushe, ba shi da asali daga cikin addinin Allah, fa huwa raddun, amma yammar fa huwa raddun, wannan abun ba za a karɓe shi ba. Anan malamai suka ce man ahadasa, akwai ruwayan man amila, ruwayan Muslim kenan, man amila amalan, an gane ko? Eh, man amala amilan, man amila amilan laysa alayya amruna fa huwa raddun. Duk ma'anar sa da duk dai daga Aisha din ne. Ina fata an gane. Wanda ya kata wani aiki shine ibtada'a, sai malamai haka malamai suka ce ya kirkiro shi wanda ba a ce ayi ba, Allah bai ce kai ba, annabi bai ce kai ba, to babu shi, ka sani ba za ka karɓa ba, bid'a kenan, bid'a kenan. Wannan hadisi malamai suka ce hadisin nan muttafaqun alaihi, Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisin nan malamai suka ce yana da kissa. Shi Alqasim din bin Muhammad shine wanda wani ya zo ya mafatawa, fatawar da ya macewa wani ne yayi wasiya, yana da gidaje guda uku dirka dirka, sai ya wasiya ya ce a kowane gidan nan nasa a fitar da 1/3 a bayar. Ko gida ukun nan, kowane gida nasa a fitar da 1/3 a bayar.
Zaka za ka tambayi shi wanda aka mata tambayar sa, ya to ya za a yi a fitar da wannan abubuwa mala? An gane gidajen nan guda uku ga magada. Sai ya zo ya tambaya Alƙasim, Alƙasim bin Muhammad ya ce wannan abu da yi gaskiya biɗa ne, dan annabi ba haka ya ba. Me ya kamata a yi? Tunda gidan nan guda uku ne, sai a ɗau ɗaya kawai a baya, sai a ce a kowanne yan fitar da sulusi. Ai kun gane fatawar ko? Ai kun gane abin da Allah ana ganewa? A kowanne a ce sai an tsakuri sulusi 1/3, kowane gida 1/3, kowane gida 1/3. Ai a gidajen uku ne, ba ya ɗau ɗaya ba kenan? In an ɗau ɗaya ba shine 1/3 ba? Shine ka'ida dama abin da za a bayar kenan. Sai a ce sai kowanne an ji an tsakura, kowanne an ji an tsakura. Ya ce ai annabi ba haka yi ba, ba wannan da ya mai da mutumin nan da zai mutu ko ya mutu ya bar bayi guda uku ko shine kaɗai, guda huɗu kai ko guda huɗu ne, ya ce shine kaɗai abin da ya mallaka. Da annabi ya tashi me aka yi? Annabi ce ai kawai a raba su gida uku, ko ba haka ba ne? Aka raba su gida uku, sai annabi ya fitar da ɗaya, ya ce to ɗaya shine me zai zama me zaman guda uku ne kai bayan. Sai ya ce a ɗau ɗaya, ɗayan nan da za a ɗauka shikenan shine ya yantu. Ba shine aka yi musu ƙuri'a ba? Da aka yi ƙuri'a ɗaya ta fada akan wannan, a ce ‘ya'ya wannan bawa. Na fatan an gane cewa aka yi guda uku nan ko ne ya tsakura a jiki. Kaga ɗaya aka ɗauka dai, ɗaya aka ɗauka aka ce shi ne me, shi ne ɗaya bisa sulusun wannan dukiyar bawan Allah, kai ka ‘yantu, biyun nan ku koma ku bayi ne, kun zama me, kun zama gado. Ya ce to kaga sai ya ja wannan hadisi, ya ce an Aisha ta sai sa fahimtar sahabbai da Allah da fahimtar tabi'ai, an gane, ana ɗora ta akan fahimtar hadisi. In ba haka ba shine abin da Imamu Shadibi yake faɗi a cikin littafinsa Al-I'tisam, ya ce dukkan hadisin da za ka fassara shi, ka fassara wa al'umma, to kai nazarin ma fahimma minhul awwaluna. Doka biyu ce a kula da ita, aya ce ko hadisi ne za ka fassara, to kai nazarin ma fahimma minhul awwaluna. Abu na farko kenan. Na fatan an gane. Shin mutanen farko sabon annabi kenan, su suka zauna da annabi, suka karatun Qur'ani a gabansa, su kuma ya faɗi maganganun hadisan, sun fahimci hakan? Ko kai ne yanzu kawai saboda iya larabcinka ka ɗauka kawai ka fahimci haka, ba yadda da fahimtar ka ba. Kun ji sharɗi ne ko? Sharɗi na biyu sai ce wa kaifa amilu bihi. Ka duba Al-I'tisam, ba malike ne malamin ya littafin Al'iti samu da zai saita ka. Littafi ne kalma aita samu sharaɗai ya kawo yadda ake fahimta Alƙur'ani, a fahimci hadisan annabi. Wannan sharaɗi ya al'umman musulmai mu ringa kulawa da su. Magabatan mu ya suka fahimci wannan hadisi, wannan aya? Dan su suka rawaito hadisin, a gaban su akai karatun. Sannan wa kaifa amilu bihi, ya suka aiwatar da ita, ya suka yi aiki da ita, yadda suka aiwatar a fahimtar tasu da fahimtar su, da kuma yadda suka yi aiki da wannan ayar ko aiki da wannan hadisin, haka zami. Yace in ba haka ba bata za kai. Haka Imam Shafi'i hadi bai ba da, ya ce duk wanda bai wannan ba to bata za kai. Domin haka kawai ga fahimtar Allah, ga fahimtar annabin Allah, ga fahimtar 'yan makaranta na farko, sabon annabi da suka zauna da shi, an gane, kai kuma ya ka zo ka ɗau fahimtar ka daban, ka fassara hadisin nan kai ta aiki da shi, baka kuma aikin da suka yi da wannan hadisin zai ƙara tabbatar ma da fahimtar su ai. Dan fahimtar aikin yana gwada mana fahimtar tasu, an gane. To kai ma ya ce sai ku tsaya haka, in ba haka ba ya ce bata za kai. To jama'a ringa lura da Allah, ana ganewa da kyau ko? Da abin da aka ce yau ya zo an rawaito shi, ya sabai suka yi sa, zaka ji duk malaman nan hadisan nan za su ce ma babi kaza. To babun nan fa shi kansa fiqhun haka suka rawaito shi daga tun daga kan sahabbai har tabi'ina din, har tabi'in tabi'ina, duk fiqhun da kai sun fitar a nan kar ka ɗauka daga suka yi. A wajen malaman su suka gaya musu wannan fiqhun, wannan hadisi yana nuna fiqhun kaza kenan, yana nuna kaza kenan, shine su rubuta. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Iya karatun su, iya yawan karatun su, an gane. Zai ka ji hadisi ɗaya sun fitar da fiqhu 10, hadisi ɗaya sun fitar da fiqhu 30. Imam Bukhari sai ya kawo hadisi waje 30 ƙwaya ɗaya, malamansa kuma Allah da ya kaji ya roto ma guda 30, don kowanne ya kaji ya ce haddasana Isma'ilu. To in Allah ya yarda na gaba haddasana Abu Salama ta zaka ji ya ce, in Allah ya yarda na gaba haddasana Ubaid bin Isha zaka ji. 30 ɗin nan sai ya kawo ma malamansa 30, kowanne kuma sai kaji fassara, sai kaji an samu ƙarin wani lafazi, sai ya fitar ma da wani fiqhu a ciki na daban. Allah ka ganar da mu, Allah ka datar da mu dan rahama ka dan jin kanka. Haddasana Muhammad bin Rumi, suka ce wannan hadisi, in ji malamai suka ce yana jan hankalinmu ne Da wani wancan da makaranta da wannan ɗinnan, ina jan hankalinmu ne akan me? Akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu girmama hadisin Annabi, mu guji abinda, an gane, khawarijawa da rafidawa suka ɗauka na cewa kawai su sai abinda suka kirkiro na ra'ayinsu. Al-khawarij war rawafid, an ce rawafid shi'a kenan, su ne masu zagin sabon Annabi. Na fata an gane, ayan rafada rafadu as-sahaba, zagin sabon yasa ake ce musu rawafidu. Da Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. حدثنا محمد بن الرمح بن المهاجر المصري أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير، دقى عروة بن الزبير، أن عبد الله بن الزبير، دقى عبد الله بن الزبير حدثه، شيء باشي لاباري، أن رجلا من الأنصار. عبد الله بن الزبير yana ɗaya daga cikin ashiratul mubashshiruna ko an gane, a shi Zubairu din bin al-Awwam din kenan. Shi ma din haka Abdullahi bin al-Mubashir na Annabi ya mabishara. Shi ma akwai gurare da dama ba shi daga cikin dai mubashiruna bil janna guda 10 nan nake nufi, amma shi ma yana daga cikin wanda aka yi bishara. Babansa din nake nufi, shine yake cewa shi yake ba mu labari, Abdullahi bin Zubair haddasahu anna rajulan, wato ya ba wa ɗansa labari kenan, yake cewa an gane, anna rajulan, wani mutum ne minar ansari, daga mutanen Madina, khasaba Zubaira, ya kai ƙarar Zubairu ɗan Awwamu fa inda Rasulullah, wajen Annabi ya kai shi ƙara. Zubairu ɗan Awwamu ake nufi, shi ne ɗaya daga cikin asharatul mubashiruna bil janna din. An gane, ɗan ammin Annabi ne, ɗan ammar Annabi ne Safiya, da shi da Sayyidina Ali matsayinsa ɗaya wajen Annabi. Shi wannan ɗan mai ɗan ammansa ne Abu Ɗalibin, shi kuma wannan ɗan ammarsa cewa Safiya. An gane, ina jin daga Abbas sai Safiya sai Hamzatu, su kaɗai ne suka musulunta daga cikin ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane, da Abbasu da wa kenan, an gane, da Hamzatu da Safiya a mata kenan. An gane, to kaga yadda Sayyidina Ali yake da shi matsayinsa a wajen Annabi, haka Zubairu bin al-Awwam yake da shi. Shi ma yana ɗan shekara 10 ya musulunta, kamar yadda Sayyidina Ali yana ɗan shekara 10 ya musulunta. Duk suna samari suka musulunta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan bawan Allah mutumin Madinan nan ya kai ƙarar Zubairu wajen Annabi. Akan me ya kai ƙararsa? Fi shirajil harra, ya kai ƙararsa a wata magudaniyar ruwa da ta taho daga Harra. Harra guda biyar ce a Madina, amma fitattun harrorin akwai Harratu Waƙim, an gane, da Harratu Fadaka. Waɗannan harrori su ne muhimmai gurare ne a wajen Madina. Wajen Madina shi ake ce ma harra, kamar ka ce jejin Madina. To su abin da ake ce musu harra, ba a ce musu irin jeji, saboda ba a ce musu laba, duwatsu ne irin wasu baƙaƙen duwatsu a guraren. Daga nesa in kana ganin su ma sai ga wajen, sai ga kamar duhu. Dan muka tafi Madina malam, in kana hango waɗannan duwatsun ka fara gano su, kaurin ƙananan ƙananan duwatsu ne, duhu za ka ringa gani. Da ranar Allah bai gano duhu wajen kawai. To daga harra ɗin, daga nan wannan magudanayar ruwa take kwararowa. Wannan ruwa allati yasquna biha nakhala, wannan ruwa an gane kamar lambatu, kamar yanzu irin ruwan nan na Jakara, ba tawowa yake da wurare da yawa ba, daga can yake tawowa. To guri ne wanda wannan wajen masilul miyahi ne, an gane, magudana ce ta ruwa take tawowa. To ya take shigowa da ita mutanen Madina din suke shayar da dabinansu, shine allati yasquna biha nakhala, da ita mutanen Madina suke shayar da me wannan ruwa da yake tawowa. Kowa sai ya tara ta inda duk ta kararo ta gonan ka za ta taro, inda taro sai ka nan sai ka datse, sai ka ringa bawa dabinan ka ruwa, sai ka saka sai ya gaba, wani ma shi ma sai ya tara, ba san daga inda za ta kare ba. Da Allah ana ganewa? To shine kaji. To akan wannan magudaniyar ruwan bawan Allah nan ya kai karar Zubairu na Zubairu. Ga abin da bawan Allah nan ya faɗa. Fa qala al ansari, shi mutumin Madina sai ya ce, sarrihil ma'a yamurru, wai ya bar ruwa ya rinka gudana. Shi Zubair, sai na Zubairu ya bar ruwan nan ya rinka shigewa, kada ya tatse, kada ya datse shi kawai saboda tsabagen garaje. Ba zai bari wai sai na Zubairu kuma ta gonar Zubairu yake fara shigowa, sannan sai ya me ya shige ya fada gonarsa. Yanzu na tare, na tsotsa, na tsotsa, na yi ba, na yi ban ruwa na, me laifi? Sai in saka, kai ma sai ka yi. A Shi lalle a san da yake dannowa ruwan nan bai yadda ya tare ya ba wa gonarsa ba, sai dai ya rinka ɗiba a haka, kuma wahala za ka sha, daɗewa za ka yi, ko ba haka ba ne? Amma an ga ɗan tare ko yaya, sai ga nan da nan ya bi, ba sai ma kurin bubbuɗe ainihin fangalanka za ka yi, sai ka bubbuɗe kamar me? Kamar yadda ake channel channel, malam da yake faɗi, ka bubbuɗe fangalanka kawai sai ruwa ya rinka shiga. Shikenan kana gama nan sai ka zo babban fangalinka, babban madatsa, sai ka datse, shikenan ba sai ka saka ruwa kuma ya ci gaba. Amma in ka ce za ka ainihin bashi a haka, ai ba zai ringa tafiya ba, wata ne ka ringa ɗiba kana zuba, ko ka ringa ɗiba kana zubawa. Wai sarrihil ma, a sakin ruwan, an gane, ya murra ya ringa shigewa, shine rigimar. Shi kuma ya ce a'a, fa a ba alai. Sai da na Zubairu ya ƙi, ya ce ka bari sai na gama sha tukun sai in saka ya kawo ma. Allah menene ba daidai ba ne? Faqtasama, shine sababin rigimar. Sai aka tafi kotu inda Rasulullahi, sai aka tafi wajen Annabi. Faƙala Rasulullah, da ya zo gaban Annabi ya ce, ya Rasulullah, kaji kaji abin da ni na ce yi, ni kuma kaji kaji abin da nake. Sai Annabi ya ce, iski ya Zubairu, ya sai na Zubairu, ɗan tare kaɗan. Iski, an gane, shay'an yasiran, an ce abin da yake nufi kenan, ɗan tare kaɗan ka bari ya ɗan sha, sun ma'arsilil ma'a ila jarika, sai ka sakan mar ya ci gaba da yi, kakka tare ya daɗe kana yi, ka daɗe sai ka gama. Haka ba Annabi ya hukuncin nan ba. Ɗan tare kaɗan, da Allah ba an yi masalaha ba. Ɗan tare kaɗan yana gamawa, kana ɗan sha kaɗan ɗin nan, kar ka bari sai gonarka ta sha ta ƙoshi, sakan mar. Faqad bal ansariyu, sai mutumin Madina nan ya fushi, ba ya daidai ba shi. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, an ka na bana ammatika, saboda ɗan ammaka ne. A wata ruwa ma ya ce, i'idil ya Rasulullah, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, ka yi adalci, dan ka san ɗan ammaka ne shine za ka yi min haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatalawwana wajhu rasulillah, take a nan sai fuskar Annabi ta canza. Adalci Annabi ya mar, dan haka ihsani akai mar, masalaha akai, an gane. Dan a ka'ida shari'a yadda ta ce, tunda ta gonarka take fara zuwa, kai ne al'ala, sai ka gama za ka sakarwa da al'adana wanda yake ƙasa da kai. Amma Annabi ya mar masalaha, ya mar sulhu, dan dai tunda rigima ta zo, shi ya ce lallai sai dai bari ya rinka shigewa, dan tare kaɗan, kana ɗan gama sha ka ƙyale shi ya ci gaba da yi kawai. To tunda yaƙi, an gane, shi kenan a take a nan an kana Ibnu amma a ammatika, dan dan ammaka ne, ita ce Safiya din da nake gaya muku. Da Allah ana ganewa kwalai kuwa, yar mahaifinsa ce ko kanwar mahaifinsa. Kala sun makala, sai Annabi ya ce, ya Zubairu, ya Zubairu, iski, shayar da gonarka kawai. Sun mahbisil ma'a, in ka shayar da gonar takama, tsare ruwan da tsaye shi, ba zai tafi da wuri ba. Hatta yarja ila aljidiri, sai dukkan ainihin wato ya kai ya tumbatse har garu garu. Aljidur nan jam'i ne na jidar. Sai ya kai garin gonakinka tukun, inda kai mara garuka ka zagaye gonarka. A wata ruwa aka ce sai ya kawo iya idan sawayenka, ka taɓa gonarka ka ji ruwa, an gane ko, ƙafarka ta nitse idan sawunka tukun, gonarka ta sha ta ƙoshi. Kafin ba ta sha ta ƙoshi aka yi mai wannan matsalar, ya ɗan saka ko isaki isaki shay'an yasiran. Amma mai ce mayar ka tsare sai ya sha ya ƙoshi sannan ka saka. Wannan yana nuna mana girmama mai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai a sharhin hadisan nan suka ce a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ɗaya ne, yanzu duk wanda ya faɗi irin wannan magana a zamanin yanzu kashe shi zai wace hukuncin sa kisa. Amma ku sani ko hukuma ce ya al'ummar musulmai, ku kama shi dai ku kai shi gaban hukuma. Ina fata an gane. A duk irin wannan muna bayani filla filla saboda wawayen al'umma. Da Allah ana ganewa da kyau ko? A'a, in an ji ya faɗi bakar magana ga Annabi, ba ce al'umma su ringa ɗaukar hukunci a hannayensu ba jama'a. An gane da kyau ko? San rai ne zai shigo. An kiyaye da kyau ko? Eh, gaba ce za ta shigo, san rai ne zai shigo. A kafa shaidu da ainihin me, an gane, shaidu wanda suka tabbatar da haka, sai a kai shi zuwa hukuma da kuma ya tafi diddiginsa. Me dalilin faɗin wannan? Jahilci ne wataƙila, ko zai iya yiwa, ko ba haka ba ne? A'a, wauta ce. Ina fata an gane. Menene menene, sai a zartar da hukunci. Da Allah ana ganewa da kyau ko?
Malamai suka ce saboda a zamanin annabi, annabi mai dauriya ne, mai haƙuri ne. An gane, ƙarshe ne wajen haƙuri, ƙarshe wajen kyawawan halaye. Sai ya kawai fuska kawai ya rabu da shi, don ba mu je inda ya ma hukunci ba. Da Allah, irin wannan hukunci kawai da ya mar, da kuma hadisin nan da yake nuna cewa me, lallai annabi sallallahu alaihi wasallama kada je na kashe wasu daga cikin sabon sama. An gane, waɗansu su rinka gudu daga addinin ma da shauransu, duk mas'alatu ta'lifi sai ya ƙyale shi. Amma suka ce yanzu ban irin wannan maganganun kaiwa annabi ba, yanka mutum za a yi, kashe shi za a yi. Da Allah, ana ganewa, ba za a ƙyale ba, don kuwa ainihin bakar magana ce, mummunar kalma ce. Malam, annabi ne zai rashin adalci? Hashahu summa hashahu. Da Allah, ana gane karatun da kyau? Ƙala mai ruwaya ya ce, faƙalar Zubairu, sai da na Zubairu ya ce, wallahi na rantse da Allah, inni la ahsabu hadhihi al-aya, ina kyakkyawan zato tabbas wannan aya nazalat fi zalika, an saukar da ita akan wannan abun ne. Da Allah, shi ma nan da nan ya tarewa annabi. Ka san haka Allah yake, da an taba annabi yanzu Allah zai tare mar, da an taba Allah yanzu annabi zai tarewa Allah, ya fata fata da kai ka kun dubu. An gane, kana ta taba annabi, annabi kyalewa ne, haƙuri ne da shi. An ci kular annabi ma, amma annabi ya ce sake ni, menene? To zaro takobi, sai na Umar zai danne, zai sare maka, ya ce a ƙyale shi, inna li sahibul haqqi maqalan, me yake tare da kai? Yana da haƙi. Wai zuwa ya ce da annabi wai masu taurin bashi, wai annabi yana da taurin bashi, kuma lokaci bai ba fa, ba yahude ne, ba yahude ne fa suka yi mu'amala da annabi. Ya ce shi da kansa bai yahudan ya ce da gayya na shige annabi mu'amala da annabi, saboda duk abin da na gani, an gane, na sufofin annabi na gansu, illa haƙurin annabi ne ban gani ba tukun. Wai nake so in jarraba shi in gani. Ya ce sai sa na ma'amalanci annabi har aka samu ma'amala na bashi, na ba annabi bashi, aka yi yarjejeniyar misali nan da sati 2, kwana 2, kwana 3, sai ya zo kawai ya ci kwala annabi, biya na bashi na. Kaga ai bai cika ka'ida ba, kuma ya ga annabi bakar magana. Sai na Umar zai sare maka, hukuncinsa kenan. Annabi ya ce a ƙyale shi, inna sahibul haqqi maqalan, me yake tafa da kai? Lokacin ka yayi ne? Ai bai ba, ko ba haka ba ne? Ko ku je ku biya shi bashin sa, a kuma ƙara marma da alkhairati mai yawan gaske, saboda ka razana shi, ka zara takobi, ka razana shi. A take a nan yin musulunta. Ya ce ya Rasulullahi, daman ga abin da ya kawo ni, so nake in jarraba haƙurinka, dan Allah ya ba mu labari ya ce haƙurinka ya rinjayi fushinka, sai nake so in jarraba in ga haka na gani. Annabi yana da haƙuri jama'a, mu rinka kwatanta haƙurin annabi. To a kansa aka saukar da wannan aya. Dan haka na fa falawar rabbika, inji Ubangiji, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Nafallahu subhanahu wa ta'ala al-imana. Nan fala ya kore imani. Ubangiji rantsuwa ya ce na rantse da Ubangijinka, ya annabinka, ya annabin Allah. Fala la yu'minuna, babu imani, babu imani a tare da su, sai sun hukunta ka a rigingimin da yake faruwa tsakaninsu, sai sun yarda da hukuncin da za ka yi, sai sun kawo ma hukuncin, ka yi hukunci kuma sun yarda da hukuncinka. Fi ma shajara bainahum sun la yajidu fi anfusihim harajan, ya zama ba kaikayi. Sun suka ji kaikayi a ransu ma ba su da imani, kamar yadda wannan mutumin ya ji kaikayi a ransa, kaikayi ya ji a ransa ai, ko ka gane, kaikayi ya ji a ransa, ya ji kuma ba wani kaikayi. Duk hukuncin da annabi a zuciyar ka garau ne mala, kana munna da shi daga cikin abin da ka hukunta. Wa yusallimu taslima. Wani yana nuna mana girman annabi, ko girmama maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi abin da yake nuna mana kenan. Yanzu Allah subhanahu wataala ya kore imani, ba na fal imani, dan ya ce la yu'minuna. An gane, Zubair dan Awami ya ce a kansa aka saukar da wannan ayar, a kansa Allah ya saukar da wannan ayar malam. An gane da kyau ko? Allah kiyaye mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi jama'a. An gane, Imam Bukhari da Imam Muslim, an gane, sun hada kan rawaito shi. حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري حدثنا عبد الرزاق أنبانا معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر، دقى ابن عمر، daga Salimu dan Abdullahi, an gane, dan Umar din ne. An Ibn Umar, daga babansa kenan, Ibn Umar. Da hadisai ne yake jero mana da suke nuna mana ta'azimu hadisi Rasulullah, girmama hadisin annabi, wata galizi ga mahallin karatun, alaman aradahu. Ibn Umar ya ce anna Rasulullahi qala, annabi ya ce la tamna'u ima Allahi, kar ku hana mata, mata ake nufi, amma sai amfani da ima Allahi saboda me? An me an yusallina fil masjidi, sanda su ma bayan Allah ne.
Kar ku hana mata. Sai ya ce kalmar ima Allah ya fi ya ce annisa'a, saboda mai alaƙa ta an yi salli na fil masjidi. Kar ku hana bayin Allah mata, an gane, sallah a masallacin Allah. Idan mace ta ce za ta masallaci, malamai suka ce inda sharaɗi ta cika sharaɗi a ƙyale ta taje. Daga cikin sharaɗin suka ce muhimmi ka ta sa turare, shine muhimmi. An gane, don aka yakan samu masallaci da za a ware, akwai wajen mata, akwai wajen maza. An gane da kyau, kotu a ƙyale ta taje, amma kar ta sa turare. Sannan kar ta fita, an gane, da kaya na ado ma. Sharaɗai dai na fitan nan guda takwas, an gane, shuruɗul me, shuruɗul khuruji, shuruɗul siyabi, shuruɗul tufafi na in za ta fita guda takwas ne. Na jin kwanan nan mun yi sa cikin adabu zufafu ko a karatunmu da muke na ranar me, na ranar Asabar ko mun yi su. In ta cika waɗannan sharaɗai ta je, kar ku hana ta, kar ku hana ta, kar ku hana sun ji annabi. An yi salli na sai za su je su yi sallah fil masjidin, a masallaci. Faqala ibnun lahu, sai wani ɗansa, ɗan Abdullahi ɗan Umar ɗin, sai ya ce inna lanamna'uhunna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lanamna'uhunna, mu wallahi hana su zami kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Faqala, mai ruwaya ya ba mu labari ya ce fagadiba, sai Abdullahi dan Umar ya yi fushi gadaban shadidan, fushi mai tsanani. A wata ruwayar fasabbahu sabban sayyi'an. Ai mun karanta hadisin, muttafaqun alaihi, akwai shi a Buhari, akwai shi a Muslim. Wasu malaman sun ce ɗan nan sunansa Bilalu, kamar da Imamu Muslim ya fitar, ya ambaci sunan, ya ce sunansa Bilalu. Wasu sun ce sunansa Waqidu, amma wanda suka ce Bilalin ya fi nasara sun saboda ruwayan Muslim ta fi inganci. Da Allah ana ganewa sunansa Bilalu. Qala wa qala Ibnu Umar ya ce inni uhaddisuka an Rasulillah, ina baka labari in ce annabi ya ce, wa innaka taqulu, kai kuma kana cewa wa inna lanamna'uhunna, shine fasabbahu sabban sayyi'an. An gane, ya ce aka ce fama kallamahu hatta mata, bai kare mun magana ba sai da ya mutu. Ce ma annabi ya ce ka ce, rashin ladabi ne wannan. Ka gane, rashin ladabi ne. Wasu malaman suka ce abin da yasa sai na Umar ya zafafa, abin da ya bayyana da shi kuru-kuru ba su ga ta ladabi da cewa ima, in ji wasu malaman. A gane ko, ya abi ya bana Umar, inna hadha zamana kada ta gayyara, wannan zamani yanzu ya dan canza, ko ba haka ba ne ko? Eh, mata idan aka ce za a ringa ƙyale su, wasu matan za su je ne da niyyar a zahiri ka kuma sun tafi masallaci, amma ba niyyar su masallacin ba, za su je ne su aiwatar da wasu abubuwan wanda ba kana ba ne, wataƙila da ba zai fi haka ba. Kaga akwai ladabi a cikin maganar, amma a nan ba ladabi. An gane, in ma kana tuna inna lanamna'uhunna, an gane, li'annahunna la yattakhizannahu dagala, ba ga ita kai ce ba wai dagala, ai shine a nan aka gano yana nufin wai shi har zamanin ya dan fara lalacewa ne, za su mai da shi kamar wata duhuwa ne, duhuwa inda ake labewa a yi masha a kenan ko. In an ce duhuwa, runkunka ta itatuwa ita ce dagalan, runkunka ta itatuwa. Yanzu ba nan yan Boko Haramun suke makalewa ba, ba a nan suke shiga jiji ba, yan kidnapping, ko ba haka ba ne? Eh, su lallabe, an gane, su rinka satar mutane da shauransu, inda suke yada suke banna suna nan sun lallabe a jeji. Wai ma'ana hakan zai to kuma hakan sai ka ce wa inna lanamna'uhunna, ce ma la tamna'u, ba ladabi a cikin maganar. Sai yasa ya fushi, ya zagar, ya gaya mara, ya zazzagar Abdullahi dan Umar. Malai na nuna mana girmama hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haramun ne a gaya ma ce annabi ya ce, hadisi ya tabbata ya inganta, kai kuma ka ce mu kaza za mu yi. Haka yi shi'a suke, haka Rawafidawa suke, haka Hawarijawa suke yi. Wanda ba su kaga wannan sai isa Imamu Ibn Majah ya buɗe da su, ba kamar shauran malaman da suka buɗe da kitabun dahara, ko ba gaba ne ko? Shi ya fara budewa da cewa a fara ganin girman hadisan annabi. Bari in kawo hadisai da suke nuna mana girman hadisan annabi, dan shine za a bi maganganun annabi. An gane, mu ji illa da haramcin rashin biyayya, rashin ganin girman hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan ko, saboda akwai lokaci na ji an yi kira ko? Eh, liman ko mu dora? Eh, me ya dora? To liman ya ban dama.
A iya ci gaba kenan ko? Dan liman shi yake jan sallah daidai ko kuma eh malam a ci gaba ko? Dan shine mai sallah. Ta tabbata, ya je malam ya ce ta tabbata. Haddathana Ahmad bin Sabit al-Jahdari wa Abu Umara Hafs bin Amr قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي حدثنا أيوب عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن مغفل، شيني صحابن daga عبد الله بن مغفل، أنه كان جالسا، yana zaune ba Abdullahi dan Mughaffal, ila jambihi ibn akhin lahu, a kusa da shi akwai wani dan dan uwansa na jini. Fa khazafa, sai ya ɗau dutse, an gane, ya dora shi akan farce kamar yadda ne ɗin nan, sai ya wurga shi haka. Shine kalmar khadafu, an gane, wurga marmara ya karama akan farcen babban dan yatsa, ai haka, ai wurgi da wannan ainihin wato ‘yan marmarar akan ɗan yatsa haka, ka wurga ta, shi ake nufi hazafu. Da Allah ana ganewa? Sai ya yi haka, fala hau, sai ce kakka ƙara. Wa ƙala, bayan ya hana shi ba kawai ya ce mai hana shi ba, a san ransa, inna Rasulallah naha anha, annabi ya hana. Kaga ba ni na hana ka ba. Inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha anha, annabi ya hana abin nan da kai, wurgi da marmara akan farce, farcen babban dan yatsanka ya hana, kar ka kara. Wa qala, kuma annabi ya ce ga dalilin da yasa na hana ku, innaha la tasidu saidan, ba ta kashe abin farauta. Wannan in marmara kawai zaka da abin farautar da zaka dirka mar zai mutu ne? Ka ɗauki marmara kawai kai wurgi da ita, ba zai ba zai farauci abin farauta ba. Wala tanki aduwan, ba zai kuma raunana maƙiyi ba. Ko kafiri ne yanzu ka sa ma wani yan marmara haka ka harbar, an gane, a guje zai ƙara, ba abin da za ta yi mara. La tunki, me ma na tunki, ba zai raunana shi yadda ake so ba. So ake in za ka harbi maƙiyinka kai mu dukan da wata ila dukan ne ya zama sanadiyar mutuwarsa. To ka dakar da abin da sanadiyar mutuwa ne. To in ma ka ce bari in harabar da wannan marmarar, wai ni maki zan harba, ai ba haka harbin musulmi ba ko dan uwa ko sai kafiri ko? To ba za ta raunana shi ba. To me hikima yi kenan? Wa innaha, ka ji abin da take yi, ta kasur sunna, haƙuri za ta iya fasawa. Ita ai wannan marmarar in kai ita ma in karkarban mutum ne, amma in ba wani karkarban mutum ba ma an kai wannan wurgin ya za a yi ta fasa, tana fasa haƙori ne in ji annabi. Wata faƙa'ul aina, tana fasa ido. Shi kenan abin da za ta yi. To kuma a cikin al'ummar musulmi in kana yi, ya za ka yi cutar da su? Ko ba haka ba ne? An gane, kamar gwafa, kaga haramun ne ita ma a cikin gari. Ita ma ko gwafan nan an hana yin ta, duk tana cikin ma'anar wannan, haka malamai suka faɗa. Saboda me? Dan da habbun dukiya ma wasu malaman sun ce tana ciki. Idan yanzu ko abun farauta in ka je ka harbar da gwafa, malam, ƙanana ne a cikin abun farauta da za ta iya kashe masu. An gane, don ko wata tsuntsuwar ce katuwa, in ka narka mata ƙara gaba za ta yi. Ina fata an gane, sai in ƙanana ce ita ce za ta yi mata ma illa. Don haka la tusidu saidan, an hana, kar ka ƙara. Wata faƙaula aina, fasa ido take. Ƙala, mai ruwaya ya ce, fa'adabnu akhihi, dan wannan nasa, malam sai ya ci gaba da yi, sai ya koma ya khazifu, ya khazifu, yana ci gaba da ainihin murga marmaran nan a hannun nan nasa. Faƙala, sai Abdullahi bin Mugaffal ya ce, uhaddisuka an rasulillah naha anha, in baka labari in ce ma annabi ya hana, summa udita, sannan ka koma ta khazifa, ka ci gaba da harbin, la ukallimuka abadan, ba zan kare ma magana ba har abada. La ukallimuka abadan, ba zan kare ma magana ba har abada. Yake nuna mana malam girmama magana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam, duk wanda aka ce ma annabi ya ce ya ci gaba da yi, ya kamata ka ɗau mataki akan sa malam. An gane, shine wata galizu alaman aradahu, da man ba fiqhun da ya fitar ba kenan. An gane, a kaurara magana a kansa ko a kaurara hukunci a kansa. Anan yana ɗaya daga cikin wannan. Zaka ce to malam, a nan wajen ai kamar yayi karo ko da an ce can me la yahillu li muslimin an yahjura akahu muslima, bai halatta ga musulmi ba ya kaurace wa dan uwansa musulmi fauqa salasin ko fauqa salasa ayyamin ko fauqa salasin, sama da kwana 3. A'a, idan harkar duniya ce, duk malamai haka suka ce, dan uwanka haka kawai harkar duniya ka kaurace masa, amma a irin wannan harkar ce ka kaurace ma abada ma ya halatta.
A harkar duniya, huzuzu dunyawiyya, harkokinku na siyasa, yanzu haka siyasa ce ma, shi kenan ka kaurace mar kawai dan ina wancan fatin kana wannan fatin, ka kaurace mar kun dan sa'in sa. Amma a harkar irin wannan da ya taba Allah ko ya taba addinin Allah, a kaurace ma har abada ma yayi. An gane, abu ya sai ya tuba, kamar yadda annabi ya kaurace wa waɗancan bayan Allah sahabbansa kwana 70 har sai da suka tuba. To sai mu tsaya a nan din. Allah madaukin kaga na faranta ma kai mako, ko ba haka ba ne? Yawwa, kuma na faranta muku, sai yasa nace ai a ci gaba din, a ƙara ɗaya dan a faranta mar ko kuwa. Alhamdulillah, Allah ya sa masa albarka abin da ban karanta. Ai yayi daidai ko? Allah ka sa masa albarka abin da mun karanta. Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Yanzu nan za mu fara karatu, ake bani labarin akwai dan uwana makoci na Alhaji Muhammad ya rasu, wanda gidansa yana kusa da gidana. An gane, Alhaji Muhammad ake ce ma Cerere, an fi saninsa da Cerere. An gane, yanzu ake gaya min ya rasu, amma na dab da za mu fara karatun nan. To Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Eh, gaskiya ya kyautata mana da yawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gafarta masa, Allah ya jibanci lamarinsa. Wataƙila sai gobe, wataƙila za a yi jana'izarsa, tunda dai yanzu dab da za mu yi magarban nan aka ce an faɗa. An gane, Allah madaukin sarki ya yafe masa, ya gafarta masa. Allah madaukin sarki ka datar da mu, ka ba mu ikon cika da imani. Fitintunu na wannan zamani ka ije mana su. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina. Wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.